To fa, a yanzu haka dai wani rahoto da yake shigowa ɗakin shirye-shiryen namu na cewa yanzu haka dai a Jamhuriyar Nijar manyan motoci suna yajin aiki a Nijar ɗin. Daga cikin manyan matsalolin da suka jawo wannan yajin aikin akwai yawan shingayen bincike na 'yan sanda da ake sawa a kan hanyoyi, inda 'yan sandan ke takurawa direbobin da kuma amsar na goro a hannunsu, a cewar direbobin da suka tsunduma wannan yaƙin. Kazalika ita dai ƙungiyar direbobin manyan motocin dakon kaya da na man fetur sun shiga yajin aiki na kwanaki 2 daga ranar Alhamis 25 zuwa ranar Juma'a 26 ga watan nan da muke a ciki. Sannan da yake tattaunawa da manema labarai, ɗaya daga cikin shugabannin ƙungiyoyin, Malam Usaini Mai Zumbu, ya ce ƙungiyoyin nasu sun tsunduma wannan yajin aiki ne saboda tarin matsalolin da suke fuskanta. Daga cikin manyan matsalolin akwai yawan shingayen bincike na 'yan sanda da ake sawa a kan hanyoyi, inda 'yan sandan ke takurawa direbobin da kuma amsar na goro a hannunsu, a cewarsa. Ya kuma ƙara da cewa akwai kuma wata matsalar wacce direbobin motocin dakon man fetur ke fuskanta tun wajen yin lodi daga matatar fetur ta Soraz, inda suka ce ana tauye yawan man da suka saya ta yadda ba a cika tankunan nasu da kyau. Kafin ƙungiyoyin su shiga wannan yajin aikin, sun gana da ma'aikatar harkokin sufuri, sai dai ba su samu fahimtar juna ba. Kazalika ƙungiyoyin sun ce wannan yajin aikin na kwanaki 2 tamkar na jan kunne ne, matsawar ba su samu biyan buƙata ba ta to a gaba za su yi na kwanaki 3. A nan muke addu'ar Ubangiji Allah ka zaunar da ƙasashen mu lafiya, ka haɗa kawunan mu, ka ba mu shugabanni na gari. Amin summa amin.